Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin wannan labari mai daɗin ji, domin wato iyali ko kuma mu ce amaryar mai martaba tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ta samu ƙaruwa yayin da aka samu ɗiya mace. Wato Gimbiya wadda aka fi sani da Gimbiya Sa'adatu Barkindo ta samu ƙaruwa da ita da tsohon sarkin mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu yayin da aka samu jaririya yarinya sabuwar mutum cikin wannan duniya. Mun dai ƙoƙarin ɗauko muku wannan rahoto ne da ya faru tun ranar 5 ga wata domin ku taya mai martaba wato murna na wannan abin alkhairi da ya samu, duk da ba a kasance ga zuwa ranar da za a yi sunan wannan yarinya ba a halin yanzu. Allah mai yadda ya so, wato ana bikin duniya ake ta ƙiyama, yayin da wasu ke tafiya a yayin wasu kuma suke zuwa duniya, kuma a wannan lokacin suke da zumma ko kuma su ma rayuwarsu take hannun Ubangiji Subhanahu wata'ala ta yadda suke so su samu kyakkyawar rayuwa, wato na harkar karatu da ilimi da kuma dukiya ta duniya da kuma shekaru masu albarka, su ma da aure da hayayyafa, su ma har su kai wani matakin. Yayin da wasu suke cikin duniyar kuma suke ganin duniyar ta kai wani mataki na rincaɓewa da su ma suna cikin halin ƙaƙa na kayi, har sai mu ringa ji ina ga sabon yaro ko kuma sabuwar yarinya da aka haifa a wannan duniyar, ya kuma tasu rayuwar za ta kasance daga yanzu zuwa nan gaba. To rayuwa dai da dukkan zamani na Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Mu dai manufar shine wato taya murna ga dukkan wani al'amari da ya faru ga wani bawa musulmi, musamman mutum mai matuƙar mahimmanci kamar tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, yayin da aka samu matsaloli har aka kai ga matakin tuɓe rawaninsa a masarautar jihar Kano. Haka zalika mun taya shi alhini ta kafafen sada zumunta ga baki ɗaya. Haka zalika yayin da aka tuɓe shi daga gwamnan bankin Najeriya lokacin mulkin Goodluck Ebele Jonathan, nan ma mun jajanta masa. Don haka lokacin da aka zo aka naɗa shi, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya naɗa shi a matsayin wato sarkin Kano, nan ma mun taya shi murna. Zalika lokacin ɗaurin aurensa da ita Gimbiya Sa'adatu Barkindo, nan ma mun taya shi murna. Haka zalika yanzu ma lokacin samun ƙaruwarta mun taya shi murna na Allah Ubangiji ya albarkaci abin da aka samu. Allah Ubangiji ya sa masu taimakon addinin Islama ce, kuma Allah ya tabbatar da ita akan hanyar ihdinas siratal mustaqim. Hanyar nan dai ta wanda Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala yake farin ciki da su, ba wanda yake baƙin ciki ko jin haushin su ba. Allahumma amin, summa amin. Gabanin mu tattare wannan rahoto, al'umma ba za mu yi sukuwanmu da zamiya mu kaɗai ba, dole mu miƙo dama gare ku kuma domin tofa albarkacin bakin ku na wajen taya shi murna da kuma fatan alkhairi ga wannan jaririya, da kuma fatan Allah Subhanahu wata'ala ya raya ta a bisa tafarkin addinin Islama. Don haka kuma dama ce gare ku, sai mun ji daga gare ku, domin ku ɗin ku ne mu, a rashin ku babu mu. Don haka komai muna yi domin ku ne. Allah Ubangiji ya ƙara rayuwa albarka, ya ƙara inganta rayuwarmu baki ɗaya, ya haɓaka arzikinmu, sannan kuma ya kare mu daga sharrin mai sharri, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin abin hawa, sharrin kwalta da sharrin dukkan abu da yake da sharri da zai iya cutar da ɗan adam. Sannan ya tabbatar da mu akan tafarkin addinin Islama, ya kashe mu a bisa imani da yaƙini da taƙawa da tsoronsa, ya karɓe mu ko kuma ya tashe mu a bisa tutar ma'aikinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna cikin wanda Alkur'ani zai ceta, muna cikin wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai ceta a ranar gobe kiyama. Allah Ubangiji, yalla ya Ubangiji ya ji kanmu ba da mun mutu ba, ya rahamshe mu ba dan mun zo gare shi ba. Da nufin dai idan mun tashi zuwa gare shi ya karɓe mu da imanin mu, kar ya karɓe mu har sai da yadda da aikin mu ko da ƙwaya ɗaya ne. Allahumma amin summa amin. Jazakumullahu bikhair ya ku al'ummar Taskar Al'umma, ku huta lafiya.